Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu sauraron mu, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa ƙarshen mai kyau. Dukkan wanda yake da wata matsala a wacce sani da wacce bai san da ita ba ma, Ubangiji in dai matsala ce, Allah ka yaye masa ita. To mun ƙara dawowa, yan uwa, dangane da abin da ya shafi wannan tauraro wanda yake da suna Hutu. To shi Hutu a cikin burzai shine na 12. Sannan mun fara daga gida na ɗaya har zuwa yanzu muna gida na 12. Sannan kuma muna daɗa gaya muku wannan karatu shi kanshi wannan burji yana ɗauke da wasu karatuttuka dunkulallu a cikin shi guda 12 waɗanda suke da bambanci da shauran barzai. To saboda haka wannan burji insha Allahu gashi kamar haka, shi yasa muke ta muku ƙarin bayanai a kansa. To na farko shi dai dama jiya mun muku bayani akan sa'a dai, to akwai sa'a maybe blue. Dama mun riga mun gaya muku wannan sa'an abun da kake so ka samu sa'a da shi, shi ma yana kyau, yana da kyau ka samu maybe blue kai amfani da shi. Sannan kuma akwai aquamarine, to shi ma yana daga cikin waɗanda yake ana amfani da su, amma kala ne. Kaka ɗauka ko aquamarine ɗin wani abu ne daban, kala ne shi ma. Sannan kuma akwai green blue, shi ma kuma wannan green blue ɗin shi ma yana da kyau. To waɗannan dai suna da kyau cikin abubuwanka in dai za ka yi amfani da su, ka dinga amfani da su, suna da bala'in kyau. To kuma haka akwai sa'a ta harufa. Su waɗannan harufa ku sani kamar yadda nake gaya muku suna da amfani fa. Amfaninsu dan dai ya kai ba za mu iya cewa za mu juyo karatu don su ba, za mu muna da karatuttuka sun fi dubu ga sanan da suke jiran mu wanda za su amfani mutane fiye da tunanin mai tunani. So wannan shi yasa sai dai wanda Allah ya sa ka san kana da malamin da zai dinga warware ma, to ka hanzarta. Wannan lambobi da suke fitowa da harufa abubuwa ne masu amfanin gaske a gurin al'umma. To saboda haka akwai ha'un, ma'ana akwai ha'un a cikin waɗannan harufa. Su amfanin harufan yana da yawa. Bayan ha'un ɗin nan akwai ya'un, bayan ya'un ɗin nan akwai nunun, bayan nunun ɗin nan kuma akwai har lamba ta uku. A baya sun faɗe ta, nan sun ƙara faɗanta, sun kuma jajjada ta. Ma'ana dai lamba uku tana da ƙarfi a gurin mai wannan birjin. Sannan kuma bayan haka akwai suka lamba 11 da suka ƙara sa ta, sannan akwai tara. Su waɗannan akwai hanyoyi da ake bi da su da yawa. Wannan taran kamar kulki ce na bugun hisabi, saboda shi dama asalin wannan birji in ka ji an ce ana maganan abu akan wanda ya shafi birji, to su ne waɗannan. To wannan taran kulki ce na bugu daban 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 daban, sai iyakacin wanda Allah ya sanar da kai. Saboda haka ita wannan tara da kake ji da gani, to ita kanta fa ka riƙe ta da kyau, insha Allahu za ta amfane ka fiye da tunaninka. Sannan kuma masu wannan birji sukan yawan samun ciwo daga cikin tafin ƙafansu, ko ya dinga musu raɗaɗi, ko ya dinga musu zafi, ko kuma ya dinga musu wani abu dai wanda za su dinga ji ba daɗi. Haka kuma gwiwoyinsu, nan gwiwar mutum tana samun, ka ji mutum gwiwoyinsa suna faman zafi. To haka kuma akan abin da ya shafi dukkanin wani abu da ya shafi na fannin ruwa, saboda shi dama mun gaya muku birji ne ruwa. Wannan birjin ruwa ne shi, kuma akwai sauran bayanan shi kamar yadda muka gaya muku yana da dunkulallen abubuwa, muna ci gaba da bayanai. To shi kuma haka akan dukkanin wani haɗi da za ka yi a kansa yana da abokanan haɗi, kamar irin su aƙarabu, irin su kamar, in za ka nemi wasu abubuwa wanda ya shafi na fannin yadda za a yi a samu jin daɗin rayuwa, ko a yi wasu abubuwa na jin daɗi, amma ba haɗi ne na aure ba. Su waɗannan haɗi ne irin waɗanda ya zamanto in ka nemi wannan, to lalle lalle za a samu dukkanin abin da ake so. Sannan haka kamar yadda na fara muku magana abin da ya shafi fannin ruwa, kamar ma'aikatar ruwa, kamar abin da za a iya yi kamar ruwa na faro, kamar irin ruwa wata sana'a da ta shafi fiyo wuta, kamar irin abin da zai zama dai ruwa. Sannan haka akwai gas, akwai kalanzir, akwai fetur, akwai dukkanin wani abu da yake shafi cikin ruwa ko na maliya. Haka masu kamun kifi. Haka kuma in kai soja ne, idan kai amfani da wannan damar kana da wannan burjin, Allah ya sa ka sami maybe. So gaskiya za ka ga kamar ana watsa ma me take da suna auduga a fetur, ana ƙyasta mata wuta. Haka za ka ga kawai abubuwan ka suna ci gaba. Wani ma zai ce tsafi kake, wani ma ya tashi ma shari zai iya cewa luwaɗi kake ko kuma shan jini. Yanzu babu abin da ba a samu, ƙarshen duniya ya riga ya zo. Bayan wannan kuma waɗannan sana'o'in akwai kuma waɗanda za ka iya yin su waɗanda sun saba da haka, kamar abin da shafi midiya.
Shi fa mai wannan burji, mun gaya muku gaskiya, sarki ne a cikin sarakuna, saboda wannan burjin yana ɗaukan abubuwa daban-daban daban. Duka za mu gaya muku, duk da dai da cewa shi ne na ƙarshe. Haka kuma abin da ya shafi saya da sayarwa, kamar ka siyo abu daga wani wuri ka kai wani wuri ka sayar, shi ma mai wannan burji ba a bar shi a baya ba. Sannan suna da ɗabi'a mai kyau, kuma suna da girmama mutane, kuma suna da ƙasƙantar da kai. Akwai nasu irin nasu matsalolin, za mu zo da shi. Sannan da abin da aka ce za a dinga yi yau da gobe, yau da gobe, wata za a dinga samun tuntuɓan harshe da kuma irin abubuwa wanda yana zuwa daga ƙarshe. To da abin da mutum zai yi, ko da an samu irin wannan, ba wai a kaina kaɗai ba, duk mutumin da kake sauraron alkhairinsa, inda ya kasance akwai wani abu da ya yi na saɓawa, to shi ba ma'asumi ba ne, ma'ana shi ba annabi ba ne ba, shi mai laifi ne, zai iya yin laifi. Sai da haka duk inda ka ji mutum ya kuskure, ka gyara masa da baki ko da zuciya, Allah ma ya yarda da haka. Assalamu alaikum, za mu tsaya nan insha Allah.